A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. To Albaiti, magana da ka tambaye ni kawai saninka da cewa ni almajirin shi Ali Harazimi ne radiyallahu ta'ala anhu.
Wai tambayar yaya Shehu Aliyu Harazimi yake san Annabi Muhammad.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya Shehu Ali Harazimi radiyallahu anhu yake san manzon Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wallahi ban taɓa ganin mutum wali mai ganin girman manzan Allah, mai ta'azimi ganin girman manzan Allah a aikace irin shi ya da Harazimi ba. Ni yaro ne, Allah ya min arziki a cikin almajiransa, gunsa na karɓi ɗariƙa ne tarbiyya, gunsa na yi komai a wajensa, na san ɗanɗanon zauƙin san manzan Allah. A wajensa nake ganin ta'azimi na ganin girman manzan Allah. Yana da al'ada ta'ada ta ganin girman manzan Allah waje ta wuce hankali. Akwai abubuwa wato sanin meye muhabba, wallahi sai ka je gabansu kake sanin menene muhabba, soyayyen manzan Allah. Ai in an ce yaya shehi ake son manzan Allah, baka san daga ina zaka kama ka fara ba, saboda irin al'adar da ike yi akan shugaba sallallahu alaihi wasallama, abin da ikama wajen faɗa sunansa ba za ka taɓa jin shi ya faɗi sunan manzan Allah gayarsa ba, ban taɓa ji ba. Ko a zo a karanta hadisi a Ashafa an ce kaza, ka ga wannan ya sa shi cikin hali. Malam Ibrahim mai Ashafa ce sai da ina damar da i faɗi wannan hadisin saboda shehi i shiga hali. Ai kwana 14 shi Ali Harazimi an rasa kansa da gindinsa, yana kuka kan hadisi ba aka faɗa. Malam Ibrahim ba shi i faɗa ba, hadisi ne na manzo Allah kan na Fadima, ma'aiki ya ce mata kaza, yana nufin matan duniya. A ce Malam Ibrahim wa ya ce ka faɗa irin waɗannan abubuwan al'ada, ka ga yadda soyayya ai ya yake son. To idan ma mutane ana faɗar son manzan Allah, ba su san ya san manzan Allah ba. Don akwai masu son manzan Allah, akwai masu zaton suna son manzan Allah, akwai waɗanda suke so su so manzan Allah. To ka je ga radiyallahu anhu, Allah ya je da masa rahama, sai ka je gabansa zaka ga menene soyayyen manzan Allah, me ake nufi. Ka ji ka ɗanye baka ma san komai ba kan muhabba ta manzan Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya shi wannan albait Rasulullahi, wannan ban san ta inda zan kama ba, amma wallahi da soyayya ta manzan Allah zati ne da za a gan shi. Na shaida duk mutumin da ije iraye a gaban shi Ali Harazimi, shi zai kalla ice haka wannan shine soyayyar manzan Allah, saboda me? Himmarsa da ta'aziminsa da soyayyarsa da manzan Allah. An faɗi abin da yake da faɗi da girma, ba za a iya description ba, za a iya bayaninsa ba, amma shi duk wanda ya zauna a gabansa zai ɗanɗani soyayyar manzan Allah, zai ga yadda ake yi, zai ga abin da bai taɓa gani a wani waje ba dangane da san manzan Allah da ahalin manzan Allah. Na so akwai cikakken lokaci in faɗi kissar hadisi na Nana Fadima a Ashafa, Malam Ibrahim mai Ashafa ya karanta, ya jefa shehi cikin hali kwana 14 ba wanda ike jin daɗinsa. Hadisi ne fa, amma saboda ganin girman manzan Allah. A ai mun gode Allah, mun gode Allah. Shehi kuran daban ne, daban ne, ba za a iya faɗar wani abu akan cewa yadda ike son manzan Allah. La ilaha illallah. Allah isa kamar da alheri, mun ji abin.